Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na shida. Kuma ta tafi da Sarakiya, don haka ki zaman ki a nan. To mama, yau nan muka shashance har dare sannan Umma ta dawo har gida na raka ta sannan na dawo na kwanta. Allah wahidin. Na shirya tsaf da safe wajen 10 don zuwa kasuwa sai ga yara na shigo da kayan abinci. Tun mama na kallon su bata yi magana ba har ta tanka. Sai masa kai Sama'ila, ba ɓatan kai kuka yi ba kuwa? A'a mai waina, nan aka ce mu kawo gidan su Majat, wai ai yayanta ne ya ce a kawo. Kan mama dai yau ya kulle, wai waye yayan nan ne ta rasa ganewa. Jiki a saliɓe ta bi su da to. Nan suka gama jira kayan, Sama'ila ya ba Majat wata jaka ya fita abinsa. Bakinsa washe yau an samu kuɗi. A wurin samun wuri ne na zaman yan bori na buɗe jakar, ido biyu na da wata suwaga bag sai kwalin waya sai envelope guda biyu. Na ɗauko kowacce da suna wadda aka sa mama ita na fara buɗewa. Kuɗi ne mai yawan gaske ya zubo sai ƙaramar takarda a fili na karanto kamar yadda mai takardar ya buƙata, kamar ya san da mai karantawa a gida. Assalamu alaikum mama, kina lafiya? Kar ki damu da sanin waye ni, amma ni na san wace ce ke kuma ina kusa da ke a kullum. Wannan kayan kaf naki ne, wannan canjin kuma ki yi cefane. Dan Allah mama kar ki kuma waina, ko da an yi sallah zan miki komai ke da ƙanwata ɗanki MJ. Murmushi mama tai kamar ta san mai wasiƙar. Mai sunan a jiki na ɗauka na buɗe. Mai sunana a jiki na buɗa na ɗauka na buɗe. Ya dai sarkin tsiwa, kin gama period ɗin ne? Da sauri na kalli gefe da gefe na amma ba kowa. To waye wannan yana magana kamar yana gani na? Ci gaba da karantawa tai. Dakta ta ce aure kike so, don haka ki shirya aure na kwanan nan, kuma wancan wawan ki dakatar da shi da kallon matar wani, in ba haka ba babansa ya sake haihuwar wani. Dariya ga waya nan ki buɗe za ki ga layi, ke ma ki zama kamar kowa, amma banda kula maza, ko bana banda kula maza, ko bana kishin ki ina kishin kasancewar ki yar uwata. Tab ɗin can, wannan wace irin wasiƙa ce haka mai razanarwa? Ke ta ninke ta na zaro wayar a jakata. Mamaki ne ya kama ni, ita kuwa mama fes take jin ta. Majat, maza tashi mu kwashe kayan nan cikin ɗaki na da ba ma amfani da shi a zuba su nan. To mama. Nan na kwashe jakata da wayata na kai kan katifa ta na dawo muka fara jirar kayan muna sawa a ɗaki. Ka san Allah Kabir, na rasa jirgi sai ka kai ni Saudiya ko a kanka ne. Da sauri ya shigo, na shirya wallahi. Ta ya zan kai ka Saudiya da ƙafa? Cikin ikon Allah suka tashi lafiya zuwa ƙasa mai tsarki. Yanda Allah ya nufa washe gari aka ɗau azumi, dukkan wanda Allah ya nufa da yin ibada to yayi ta har Allah ya kai mu ranar sallah. Mutane da dama ba su son wucewar wannan watan ba, amma kash ya wuce. Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi, amin ya rabbi. Bayan sallah da kwana 10, ranar Asabar da hantsi shiri muke ni da Fauziya don za mu zoo ni da 'yan ajinmu. Yau ni da bana kwalliya wai ni ce har da ɗaurin ɗankwali na 'yan matan birni. Bayan na yi nawa ne na fara na Fauziya. Ƙarar shigowar message na ya sa ni dakatawa da ɗaurin ɗankwalin. Miƙo min wayar tai don dama tana kusa da ita. Saƙon na duba. Kar ki kuskura ki wani bi 'yan makaranta zuwa gidan wai gidan zoo. Mamakin saƙon nake don kwana biyu na saba da mai wannan lambar. Kullum message kuma kamar akan idonsa nake rayuwa. Fauziya na nunawa don na ma kasa magana. Wannan wani irin iko ne, sai ka ce wani mai aure na zai na min kutse. Yar dariya Fauziya ta yi ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na tafi. Allah Fauziya zan miki wulakanci oba in baki daina min dariya ba. Afuwa ta hannun dama, amma wannan mutumin namu yayi wallahi, da gani zaki samu kulawa irin wannan wonin haka kakar kulawa zan samu. Ina ma na san shi amma ya biya uzura mini. Ga wancan nataccen Yasir ɗin shi ma. Ai wallahi na gaji kuma sai na fita ɗin haba. A afasis gyalen fari na ɗauka. Gyalen fari na ɗauka na yafa bisa kafaɗa ta. Madubi na kalla na yayi matuƙar kyau cikin kayan atamfa ce fara mai pink mika ɗin mai pink mika ɗinka ni da Fauziya muka ɗinka ni da Fauziya ɗinkin bubu. Na rataye jakata wadda sai yau na fara amfani da ita. Na sa kaina gaba ba yanda Fauziya bata yi ba. Haka muka fito muna wa mama sallama da a dawo lafiya ta bi mu. Hanyar titi muka yi muna karya kwanar gidan duhu na ji saukar abu a jikina. Salati Fauziya ta fara dan har ita aka bata. Kallon jikinmu muka yi a tare, wallahi fenti fenti ne ma blue. Dariya Fauziya ta kwashe da ita, lallai ba za mu fita ba kuwa. Duka na kai mata, Allah sai na je, ai kayan ba ɗaya ba ne.
Na juya gida muna tafe, Fauziya na dariya har cikin gidan. Mama na ganin mu ta fara salati, garin yaya haka kuka ɓaci da fenti? Ke dai bari mama, taurin kai ne bai yi rana ba. Allah ko Fauziya? To Allah shi ƙara, kun ga sai in kun koma ku tuɓe ku zauna. Cikin lallaɓawa na ce, dan Allah mama, kaya fa za mu sauya mu je. Muddin ina gidan nan ba inda za ku. Babu yanda muka iya, haka muka haƙura nan muka zauna hira. Fauziya sai jan gwalata take ina ramawa. Gashi bini bini sai message ɗin Gwalo ta WhatsApp ya shigo min, ni kuma ina mai da harara. Da sauri yake shirinsa cikin suit baƙaƙe, yau mai aiki ce kenan dan safiya ce sosai. Yana gamawa ya fito dining ya fara kwaɗawa Kabir kira dan ya sanar masa ya tashi da wuri. Yana mai kiran farko sai gashi ya fito shi ma a shirye. Boss, wannan fita ofis ɗin fa tun 8 ba ta ba. Eh Kabir, akwai ɗaukan ma'aikata ne wannan Monday ɗin kuma abin da yawa, abin da yawa. Nawa MKB alƙawarin karɓar aikin su yau. Sannan akwai injiniya da zan setting, ga masu auduga za su zo. Abin da yawa yau, kai dai mu je kawai. Bayan sun ɗau hanya ne ya kalli Kabir, in mun je ka je ofis ɗina na da akwai aikin MKB a wata briefcase ka ɗauko min, kaga ba sai na je ofis ɗin ba. Tom boss. Babban ofis na Abba wanda ya zama nashi shi ya shiga. Files fal akan tebul ɗin, don haka ba wata wata ya fara dubawa yana ware cancantattu. Sai da ya yi duka cikin awa 2 sannan yama masinjan sa magana aka kira masa Shu'aibu a ofis ɗinsa. Salamu alaikum, ranka ya daɗe, gani. Yauwa, zauna mana. Bayan ya zauna ne ya kalle sa. Na ga takardun mata ne da yawa, kuma akwai ma waɗanda ba ma nan kusa suke ba. Akwai na Katsina, Sokoto, Minna, sannan akwai na Bauchi da Kaduna. Tabbas takardun mutane da yawa ya yi kyau kuma za a ƙaru da su. Don haka ga su na sa hannu ka interview ta 18 ga wata, 18 ga wata, kaga nan da kwana 11 kenan. Dan zani Lagos jibi, kafin nan na dawo. Ok sir, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sannan sir, akwai wani mutumin da ya zo da takardu masu kyau, amma sai dai ba nasa ba ne, wai na ɗan uwansa ne ya kawo ne ko cleaner a ɗauke shi. Da na ce ina mai so sai ya ce baya da lafiyar. Da na ce ina mai su sai ya ce baya da lafiyar da zai iya aiki. Yanzu ma yana neman aikin ne don nema wa masa magani, amma gaskiya ban karɓa ba. Kansa ya dafe cikin takaici. To yanzu me amfanin gaya min? Sorry sir, ya ki tafiya ne wai sai ya ganka, tunda ba ni zan ɗauki aikin ba. Dariya ya, kaga kenan ya fi ka yaƙini a kaina, na haka shigo min da shi. Tashi ya fito masinjan ofis ɗinsa ya sa Ayuba, kira min mutumin nan mai zuwa nan tun shekaran jiya, ka gane shi? Eh yallaɓai. Nan ya fita yana zaune bakin gate, bakinsa duk ya bushe, tunanin innarsu da 'ya'yansa da Nafi matarsa kawai yake. Gashi ya baro ta da tsohon ciki, dan ma kan ya taho innar ta ɗauke ta, gashi har an kwana 4 amma ba alamar nasara. Muddin aka wuce yau mutanen nan ba su kula shi ba, zai haƙura ya koma inda ya fito, ko dan ya je ya samu ya haɗa ma Hamza ƙarami kayan da za a adana mai a kai mai makaranta don saura sati 2 bistin. Malam, ana kiranka, ya ji ana faɗa. Juyawa ya kalli mai maganar. Ni? Ya nuna kansa. A'a, ginin bayanka, cewar Ayuba. Da sauri ya miƙe ya bi bayan Ayuba ganin ya koma ciki. A bakin ofis suka tadda injiniya Shu'aibu suna ƙarasowa ya ce ya biyo shi. Da hanzari ya bisa. Ayuba ya raka shi da harara, shi fa baya son mutanen ƙauye. Kun ji fa haihuwar Ingilan kenan. Har cikin ofis ɗin suka shiga tare. Gashi yallaɓai. Okay, na sallame ka kai. Tom sir. Nan ya fita. Kawu, bismillah mana, kana tsaye. A hankali ya zauna. Kawu, duk na ji abin da ka zo da shi, kuma ga ka ba ma ɗan nan ba ne, kana da nisa, don haka mu ga takardun. Miƙa masa ya fara dubawa. Hamza Salisu ya gani. Haka nan ya sami kansa da kurawa sunan ido. Nisawa ya, kai fa menene sunanka? Sunusa Salisu. To shikenan, za ka yi aiki da ni a nan ofis ɗin, sannan za ka bi ni muna tafiya gida tare. Na gode, na gode yallaɓai, Allah ya biya ka da mafificin alkhairi. Amin. Nan ya kira Manu masinja, da sauri ya shigo. Manu, ga ɗan uwana, za ku na aiki tare da shi, ba shara zai na yi ba, kawai zai na taya ka zama ne. Yanzu ma ku je tare, kamin na fito tare za mu wuce gida da shi. To ranka ya daɗe. Shi kuwa Malam Sunusi bin shi kawai yake da kallo, ganin kallo ɗaya ya haɗa musu dan kallo yake da kallo, ganin kallo ɗaya ya haɗa musu dangantaka. Jiki a saɓule ya miƙe bayan Manu da ya ji an faɗa. Garin ya ajiye fayil ɗin cikin na ƙasa sai ya ɗora kan na jakarsa bai sani ba, don haka yana kwashe nasa da zai sa a jaka ya haɗa da shi.
Kabir ne ya knocking. "Shigo," ya ce masa da briefcase ɗin ya shigo. "Yauwa Kabir, ka hutashe ni wallahi, na gode. Dama yanzu suka kira ni, sun kusa isowa don jirgin 12 rana suke da shi." "To, ga su kuwa." Dan ya mika mishi, karɓa ya duba, suna nan yanda suke. "Yauwa Kabir, mun yi bako." "Allah boss, waye?" Bayanin ya masa a taƙaice. "Ok boss, ka kyauta sosai, dama wasu mutanen haka suke da saurin shiga rai." Ba irin haka ba Kabir, wani yanayin na ji da na ga mutumin nan, sannan sunan da ke jikin takardun ya daki zuciyata lokaci ɗaya. To Allah ya tabbatar mana da alkhairin sa boss, ya kare mana kai. Amin Kabir, yanzu ka je ka siya masa abinci dan da alama yana jin yunwa. Kafin ku gama na gama da waɗannan wakilan na MBK da MKB, sai mu jira masu auduga su zo, sai mu jira masu auduga. So nake mu yi komai yau, zuwa gobe jibi sai mu wuce, ko kwana 2 mi. To shikenan, bari na je na ba kawun mu abinci. Allah ya shirye ka Kabir. Amin boss. Ya fita yana dariya. Bai jima da tafiya ba wakilan kamfanin MKB suka karaso. Balan suka yi, sannan ya ba su zanen su, suka kara oil, suna fatan nan da wata shekara ya kara fiddo musu wasu sample din. Katon kwalin gift da suka kawo ya tura gefe dan shi bai ma buɗe ba, bare ma ya ga mene a ciki. Yau muka yi resuming school, don haka 9 muna makaranta. Rashin sa'a yau ma ba malami, don haka zancen ba mu zo fitar da aka shirya ba muke. "Salamu alaikum, wai ana kiran Hauwa Hamza," in ji Malam Suji. Faduwa gaba na yi. Malam Suji kuma waye? Me haɗi na da shi? Kash, na faɗa ina dafa goshi. Wallahi na manta yayi test ban yi ba. Miƙewa ne zan bi yar aiken, amma Hassana da Fauziya suka hana ni. "Kar ki je Majad, mutumin nan mugun dan iska ne. Duk roƙon da zaki mai ba zai ce zai miki taki ba, sai dai ya nemi wani abun a gunki." Da ba su ne, ku kwantar da hankalinku, ai kun san wace ni kotu. Ku bar ni na je, in shi bai yi hankali ba ni zan kwanto mai ruwa kuwa. A ofis ɗinsa na same shi, dukawa ne na gaishe shi. Wani irin kallo yake bi na da shi kamar maye ya ga yaji. Bakar idanuwansa ne na wulkita mai nawa, saurin kawar da nashin yayi. "Hauwa Hamza, me yasa baki test ba?" "Malam, bani da lafiya ne ranar da kai kuma da na zo washe gari na zo nan, kai kuma baka zo ba. Jiya ma na zo baka nan." "Haka ne, amma kin san bana ma mutum test bayan na yi a class ko?" "Eh, na sani malam, dama zuwan ma da nake yayana ne ya ce na gaya maka ka ban maki kyauta, shi kuma zai zo ƙasar bayan exam sai ya zo ya ganka." Dora biro ya a goshi yana kallo na. Kar dai a ce yarinyar nan yar wasu ce fa. Kar ya faɗi buƙatarsa ya ballo wa kansa aiki, gara ma ya nutsu ko ya samu bati ta ɓangaren ta. To shi kenan, ce ki in ya zo sai ki kawo nan, sai ki kawo min. "To malam, na gode." Nan na fita, ina shiga aji na fara dariya. Ritsanin suka yi taya malam ya bar ni na fito. Labari na ba su, nan suka yi ta ihu, yau dai ko me ya hana yi shi zuwa oho mata. Muna dawowa gida muka tarar da batun kawo lefe na ko a jikina, dan ni yanzu ba sa ma gabana. Mama ce ma mai nuna damuwa, ita ma Umma ta kwantar mata da hankali, ta nuna mata ba a ja da aure, su sa ido kawai su ga ikon Allah. Shi lamari na Ubangiji baya da iyaka. Sannan mama ta dan nutsu. Ai kuwa haka ce ta kasancewa. Shegari aka kawo lefena, na nuna wa sa'a maza ne ma suka kawo. Bayan tafiyar su ba wanda ya bi ta kan kayan sai Fauziya da Umma. Sosai Umma ta sa Fauziya ɗiban kayan dan kaiwa ɗinki, dan har da kuɗin suka haɗu. "To yanzu Umma, in an kai ai ba za ta faɗi style ba." In ji wa gaya miki? Maza tashi, da ita ma za ku kuma a yi ɗinkin zuƙa zuƙa ko na nawa ne. Ina kwance Umma ta zo ta tashe ni. Ban yadda na iya haka, ban yadda na iya ba. Haka na tashi muka ɗau kayan muka tafi. Dama gidan su Hassana yar makarantar mu yayin da nake ɗinkin fashion sosai. Ko da muka je, raba kayan uku ne, biyu nawa, ɗaya na Fauziya da ta ƙi sai na mata jan ido sannan ta yadda. Hassana sai ihu take tana min wani ɗan iskan kirari kamar na kwaɗe ta. Haka na ji umman su ce maki mana tsiyar ba ma zuwa. Hakuri muka bata, sannan ta ce Hassana za ta rako ta gidan namu. Mun daɗe can sannan muka dawo gida. Mama muka tarar tana wankin nama mai yawan gaske, dan sai ka ɗauka ma ƙaton rago aka yanka. "Mama, wannan naman fa?" Muka haɗa baki ni da Fauziya gun faɗa. Ai katau ne a soya, aikatau ne a soya rabi, a yi dambun nama da rabi. "Lallai mama, to ya baki wannan aikin haka?" "Uwa ku ce." Dariya muka kunshe muka shige ɗaki. "Kuma yanzu ku fito ku taya ni har da ke Fauziya, dan na ma faɗa ma ummanki in ban gama da wuri ba ma nan zaki kwana." "To mama," kawai muka iya faɗa. Muna shiga muka tafa, yau za a yi brush kenan. Ayuba ne ya ga an wuce da take away mai yawa, baki ya hangame dan ya san kowa zai ci abincin nan tabbas ba shakka zai tauna ƙashi. Bayan ɗan aikin ya bi ya ga.
An shiga floor na DM. Mamaki yayi dan ya san Yallaɓai baya cin abincin take away. Abin mamaki wannan baƙon ya ga gaba ɗaya an aje ma. Ga Kabir a gefe yana magana. "Kawu, ga abinci nan ka ci, an jima ka ƙara kafin mu tafi ka yi wanka a can." Murmushi yayi, "Na gode yaro, amma wannan abincin yayi min yawa. Kai ma ka ci, ga Malam Mani shi ma ya ci." Kallon tausayi Kabir ya masa, da alama wadatar zuci ta samu wurin zama a nan. Ba musu ya ɗauki ɗaya ya shiga ofis ɗin Muhammad.